Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraro, ina masoyan wato Umar M Sharifi da kuma babbar jarumar wato Maryam Yahaya, inda Umar M Sharifi yake yin waƙar tashi, inda yake waƙe abokiyar sana'ar tashi wato Maryam Yahaya. Wasu har suna ganin cewa wato Umar M Sharifi ba wai yana yin waƙa kaɗai ne da wato babbar jarumar Maryam Yahaya ba, ba iya waƙa ne kaɗai yake da ita ba, suna yin soyayya ne ko da a ɓoye ko kuma a bayan fage, amma hakan bai sa ya daina waƙa tare da ita ba, saboda yanayin yadda yake yin waƙa da ita bai yawan yin wato tare da sauran mata na Kannywood gabaki ɗaya. Ko jin ya fi jin daɗin iya waƙa da ita ne, ta fi yin abin da yake so ne, ko ta fi matan wato iya salon hawa waƙoƙin nashi, ko in ce ta fi burge shi ne kawai, ko kuma in ce tana ba shi sha'awa ne, shi ya sa har yake yin waƙa tare da ita, wato abokiyar aikin tashi wato mai suna Maryam Yahaya. To mai sauraro, mun zo muku da sharhi wato akan wannan manyan jarumai Maryam Yahaya da kuma Umar M Sharifi, wanda muna so idan yau ne farkon ziyartar ku, muna so idan yau ne farkon ziyartar ku da ku daure ku biyo mu tun daga farkon wannan bidiyo har zuwa ƙarshe don jin yadda ta kaya wato da abokin sana'ar tashi wato Maryam Yahaya da kuma Umar M Sharifi. Muna so idan yau ne farkon ziyartar ku da ku daure ku danna mana subscribe gami da taɓa alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu akan lokaci da zarar mun ɗora. Kuma muna so ku bi mana, muna so ku yi mana a comment section. Wane ne ya fi burge ku tsakanin Umar M Sharifi da kuma Maryam Yahaya tashi, wanda Maryam Yahaya ita ma babbar jaruma ce wadda ta fice a wato cikin jaruman na Kannywood gabaki ɗaya tun shekara ta 2020 har zuwa a yanzu shekara ta 2024 insha Allah wadda muke cikinta a yanzu sabuwar shekara. Wato Umar M Sharifi ba a bar shi a baya ba, inda yake wato rangaɗo waƙoƙin nashi na soyayya musamman maza da mata 'yan ƙwalisa. Za ku ji daɗin wannan fitacciyar waƙar ta Umar M Sharifi inda yake waƙe wato babbar jarumar tashi Maryam Yahaya. Amma wannan fitaccen bidiyon waƙa muna so ku bi mu tun daga farko har ƙarshe don ku daure ku danna subscribe sannan gami da taɓa alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu akan lokaci da za mu ɗora. Mun gode sosai. Ni ne naku wanda ya saba kawo muku sharhi wato akan mazan Kannywood da ma matan Kannywood da kuma tarihin rayuwarsu. Mun gode sosai, za mu so mu ji ra'ayinku a comment section. Suna tashar tamu mai albarka mai suna Hausa 24 TV. Muna so ku daure ku danna subscribe gami da taɓa alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode sosai, sai mun haɗu a comment section.